Al'adun ƙasa da tarihinta sai dai mai kishin ta gwarzon mutum kan ba rago ba.
Al'adun ƙasa da tarihi.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin al'adunmu na gado daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Abdullahi Isa ke farin cikin gabatar muku da shirin na wannan lokaci, shirin da bisa al'ada kan yi dubi kan batutuwan da suka jibanci masarautunmu da kuma zamantakewa na ƙabilu. A yau shirin al'adunmu na wannan mako ya yi duba ne kan al'adar nan ta naɗin sarauta da wasu masarautun gargajiya ke yi ga wasu 'yan ƙabilu da ba su ke da masarautar ba, wanda hakan ya biyo bayan sabbin naɗe-naɗe da ɗaya daga cikin manyan masarautun ƙabilar Gwari a arewacin Najeriya ta yi wa wasu manyan shugabannin al'ummar Fulani a jihar Neja. Sai ku biyo mu.
Bismillahi Allah gwani Allah ta'ala Allah.
To madalla, wannan dai ba shine karan farko ba da ake samun masarautun Hausa da Fulani da ma wasu masarautun a yankin kudanci da kuma arewacin Najeriya ke baiwa kabilu da ke zaune a masarautar sarauta ko mukammai, abinda shirin al'adu na wannan mako ya yi nazari a kai tare da jin inda hakan ya samo asali da kuma alakar da ke tsakanin al'adun kabilar Gwari da Fulani daga masana al'adu da masarautu. Kamar yadda kuka ji da farko dai, a makon da ya gabata ne masarautar Mina da ke jihar Nejan Najeriya ta naɗa Alhaji Hassan Shiroro a matsayin wakilin Fulanin masarautar, sai kuma Alhaji Umar Sanda, kwamishinan ma'aikatar kula da sha'anin makiyaya na jihar, a matsayin jauron masarautar Mina. Yayin bikin wannan naɗi, mai martaba sarkin Mina Dr. Umar Faruk Bahago ya bayyana dalilin yi musu naɗin a matsayin tukuici kan ƙoƙarin da suke yi na haɓaka al'adu da zaman lafiya tsakanin Fulani makiyaya da manoma a wannan masarautar, inda ya ce:
Taronmu a nan a wannan lokaci mun haɗu ne don taya wasu daga 'ya'yanmu kuma 'ya'yan wannan masarauta murna wani zaɓi da Allah ya masu. A gefe guda kuma mu daɗe su da muhimman shawarwari da za su taimaka musu wajen sauke nauyin da aka ɗora musu a yau. Da fatan Allah ya taya su riƙo, Allah ya sanya albarka, kuma tun ba a kai ko'ina ba mun ga rawan da kuka taka. Wannan kuma babban alheri ne ga ku kanku da mu da kuma masarauta da jiha baki ɗaya. Alhaƙiƙa wannan ba ƙaramin nauyi ba ne, domin ba zai tafiyu ba sai an haɗa da wasu muhimman matakai. Daga ciki akwai haƙuri, akwai tsoron Allah, akwai jajircewa, akwai dauriya, akwai kwatanta adalci, akwai haƙi tukuru, sai kuma kwatanta gaskiya fili da ɓoye. Waɗannan halaye da su ne kowane irin mutum zai cimma nasara. Allah ya zaunar da wannan jiha tamu lafiya, ya zaunar da masarautar Mina lafiya.
Alhaji Hassan Shiroro, wanda shi ne aka naɗa a matsayin wakilin Fulanin masarautar, ya sha alwashin ci gaba da haɓaka zaman lafiya tsakanin makiyaya da manoman yankin domin tabbatar da shi a kodayaushe.
Na hi kowa farin ciki da Allah ya sa mai martaba sarkin Mina ya bani wannan sarauta na wakilin Fulani na wannan masarautar. Ina kira ga 'yan uwana Fulani da mu zauna lahiya, kan mu nuna ƙyama, kan mu nuna bambanci. Mu Fulani ne dukanmu, amma muna da iri-iri, muna da Bororo, muna da Bargu, muna da Hausaji, muna da saura. To dukkan mu Fulani ne. A wannan dalili.